Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafi cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato Da Babu Kishiya, wanda a yau muke cikin kashi na 7. Yana ɗagawa ta fara kuka ta ce, "Ya Aminu, wata ta zo ta tafi da Sa'idu yanzu." Da mamaki ya ce, "Kamar ya? Wace ce ita? Ina suka tafi?" Ta ce, "Ban san ta ba, haka kawai ta shigo gidan, har ma mun yi faɗa da ita. Wallahi da maza ta zo suka saka shi a daidaita sahu suka tafi." Aminu ya ce, "Subhanallah, ga nan zuwa gidan dai." Ta aje wayar tana kallon hannayenta da ƙirjinta wajen da ta ƙone har ya tashi. Amma dai babu yawa, zuciyarta sai a zazzala ta take, ji take kamar ta kurma ihu, san ba ta son tashin hankali. Ita yanzu a yadda take ji gara ma ta ci gaba da rayuwar gidan Yaya Sanin akan ta gidan Sa'id. Babu jimawa Aminu ya zo tare da Yaya Sani. Suna shigowa ta fara kuka. Yaya Sani ya ce, "Ke Hajara, wace irin magana nake ji wai? Kenan sace shi akai ko me?" Ta ce, "Ba na tunanin sace shi akai. A lokacin da ya sati ɗaya bai kwana a gidan nan ba, akwai ranar da na kira wayarsa wata ta ɗaga, nan ta kwashe duk yadda suka yi ranar ta faɗa musu." Ta ƙara da faɗin, "Jikina yana bani ita ce ta zo ta tafi da shi." Aminu ya sauke numfashi ya ce, "Kenan dai Sa'id har yanzu bai rabu da Fa'iza ba, kaico, tabbas babu mai yin haka sai ita." Hajara ta ce, "Dama ka san ta ne?" Aminu ya ce, "Ƙwarai, Fa'iza tsohuwar matar yayanmu ce wanda ya rasu." "Matar yayanku?" Hajara ta tambaya a tsorace. Aminu ya ce, "Ƙwarai kuwa. Akwai yayanmu Shu'aibu wanda Sa'id yake zaune a gidansa a shagon ƙofar gida, kasancewar yana yin tafiye-tafiye na harkar kasuwancinsa, shine dalilin kawo Sa'id kusa da shi, don kar gidan ya zauna haka babu namiji. Yana zaune ƙalau da matarsa da yaransu. Ya ƙara aure, ya auri Fa'iza. Dama can an santa a unguwar ba ta da kamun kai. A lokacin shi ma Sa'id ya fara shaye-shayensa amma bai tsanani ba. Babu wanda ya san ta yadda aka yi wata mummunar mu'amala ta shiga tsakanin Sa'id da Fa'iza. Wallahi kawai sai buɗe ido aka yi da ganin sun ɗinke, sun riga sun yi matuƙar shaƙuwa. Duk ranar da Shu'aibu baya gari ashe tare suke kwana a ɗakinta. Daga baya shi Sa'id ɗin ya so su daina sai ta ƙi yarda. Ƙarshe ya tattara ya bar gidan. Tun daga lokacin ba shi da nutsuwa, to ashe da cikin shi a jikinta. Saboda a yadda lissafin cikin ya kasance lokacin da aka same shi mijinta baya garin, ita ce ta faɗa masa. Shi ko ya ce ya zama dole a sanar da manya. Ita kuma ta ƙi yarda saboda a cewar ta tana son aurenta. Shi da kansa ya same ni ya faɗa min komai. Ni kuma na faɗa mijinta, nan ƙura ta tashi. Har sai da aka yi gwajin ƙwayar halitta aka tabbatar da ciki na Sa'id ne. Ita da farko ta kafe akan babu wata mu'amala da ta shiga tsakaninsu. Shi kuma ya faɗi gaskiya ya ce babu amfanin ɓoyewa. A ranar Shu'aibu ya sake ta, mahaifinta kuma ya kore ta, sai ta zubar da cikin. Bayan wani lokaci ba mu san yadda aka yi ba, ta ribace Sa'id suka sake jonewa. Ita ce ta zama silar wannan bahaguwar rayuwar da yake yi. Mun yayin mu mun kasa raba shi da ita, kuma kamar yadda ta faɗa miki sai ta lalata rayuwarsa, ta sha faɗar haka. Ko ni nan ta kalli idona ta faɗa min haka. Wannan yarinyar ta zame mana ƙarfin ƙafa. Ya Sani ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma me zai hana ku haɗa ta da hukuma?" Aminu ya ce, "Ban ga ta inda hakan zai yi wani tasiri ba. Tunda ai ba fin ƙarfin shi ta yi ba. Idan bai biye mata ba haka za ta faru. Sannan wannan tona kai asiri ne kawai. Kuma ita shari'a saɓanin hankali ce." Hajara da ta daskare da tunanin halin Sa'id ɗin ta sauke ajiyar zuciya. Ita bata taɓa tunanin abin nashi ya kai haka ba. Har ya dinga bin matar yayan shi uwa ɗaya uba ɗaya har ma ta samu cikinsa. Aminu ya ɗauko wayar sai ya kira layin Sa'id ɗin. Sai suka jiyo ƙarar wayar a ɗaki. Ya yi tsaki kafin ya ce, "Hajara, ki ƙara haƙuri dai. Mu jira mu ga yadda hali zai yi." Ta kalli yaya Sani ta mararece ta ce, "Don Allah yaya, zan koma gida na zauna kafin ya dawo." Tun kafin ta kai ƙarshe ya ce, "Akan wani dalilin?" Ta ce, "Ina jin tsoro gaskiya. Kaga fa yau ɗin da maza ta zo kuma na sheƙa mata ruwan zafi na ƙona ta. Kar na je ta ce za ta zo ta ɗauki fansa, ta zo ta illata ni cikin dare." "Kika ƙona ta? Hauka kike?" Cewar yaya Sani a tsawace. Aminu ya ce, "To ai tai daidai. Gara da ta yi mata hakan. An da wulaƙanci da samun waje ta zo har gidan mace, ni da makin nakasa ta kowa ya huta." Hajara ta shiru. Aminu ya ce, "Ki yi haƙuri. Ki zaman ki, insha Allah babu abin da zai faru. Ki daina barin gidan a buɗe. Sannan ki zauna cikin shiri. Kar ki sake ki raga mata ko ki nuna kina tsoronta. Idan ta sake zuwa ki mata kaca-kaca, shi ma kuma zai dawo ya same ni." Haka dai suka tafi suka barta bayan Aminin ya bata kuɗi. Hajara ta zauna ta shiru tana tunani, wata zuciyar tana ingiza ta kanta tashi tsaye ta kwaci Sa'id ta ceci rayuwarsa. Ta gyara shi su yi rayuwa mai inganci. Wata zuciyar kuma tana faɗa mata wanda ya nisa baya jin kira. Don haka ta samu hanyar rabuwa da shi kawai. Dan shi ba mijin zama ba ne, ba ita ta ɓata ba, ba za ta iya gyara ba. Wacce take da yara uku ma ta haƙura ta bar gidan, barantana ita da bata da ko ƴar kaza. Sai dai tana so ta ga ya nutsu ko dan yaransa. Yau idan aka ce babu Aminu, ya rayuwarsu za ta kasance? Sannan wani irin kunci za su shiga idan suka taso suka san kalar rayuwar da babansu yake yi? Idan ta rabu da shi kila aura masa wata, wani irin riƙo za ta yi wa yaran? Shi kanshi Aminin tana tausayin shi yadda ya tsaya akan ganin Sa'id ɗin ya gyaru, kuma yake ta bata kyakkyawan zato akan gyara shi. Sai ta saka a ranta za ta gwada yin hakan. Za ta yi ƙoƙarin daurewa ta ja shi a jiki, sannan za ta yi bincike akan Fa'iza, kuma ta yi ƙoƙarin gano lagonta.
Ko za ta dace. Da wannan tunanin ta kwanta, ko girkin dare ba ta yi ba, shayi kawai ta bawa yaran suka sha suka kwanta. Washe gari da safe sai da ta gama duk aikin gidan, yara sun tafi makaranta, sannan ta kunna wayar ta, sako ta fara cin karo. Ta duba ta ga sabuwar namba ce. Tana buɗe saƙon ta ga abin da ya dakatar da bugun zuciyarta na daƙiƙu. Ni Sa'idu na saki matata Hajara saki uku saboda ta'addancin da ta yi wa masoyiyata. Ta tashi zaune tana dafe zuciyarta. Wannan shine karo na uku da ta ɗanɗani wannan zafin da ke ƙunshe cikin kalmar saki. Tuna hawaye wanke mata fuska, ba hawaye rasa Sa'id ba ne saboda ba wani son shi take ba. Hawaye ne na abubuwa da dama da ke cikin kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta da rawan murya. Shiru ta na tsawon mintuna, sai a lokacin kuma wani tunani ya ɗarsu a ranta. Daga jiya zuwa yanzu Sa'id har yayi warkewar da zai ari waya ya rubuta mata saki, anya ku babu wata a ƙasa? Ta kira lambar don tabbatarwa, sai ta ji ta a kashe. A sanye ta kira Aminu don har fargabar kiran yaya Sani take yi. Suka gaisa, ta faɗa masa abin da ya faru. Ya ɗauki salati ya dire kafin ya ce, Hajara, saki irin wannan yana da sarƙaƙiya. Kar mu saurin yanke hukunci da cewar da gaske shine ya sake ki ɗin. Yanzu ma dai kar ki faɗa kowa, kawai mu jira dawowarsa magani. Saboda wannan shi Umar za ta iya tsara komai. Saboda wannan shi Umar za ta iya tsara komai. A sanye ta ce, ni ma na yi wannan tunanin. Ya ce, yau ke ta addu'a, idan ya dawo za mu ji komai daga bakinsa. Yanzu ki turo min lambar da aka turo miki saƙon. Take ta tura masa, ta aje wayar. Haka ta yi wani ranar su kamar mai zazzaɓi. Ko da yaushe gidanta a rufe yake. Idan an buga ma sai ta ce waye take buɗewa. Sai da Sa'idu ya sati 2 kafin ya dawo, wata irin rayuwa ta yi a cikin sati 2n nan, kullum cike da taraddadin ita bazawara ce ko mata aure. Ashe hankalinta ya ki kwanciya, tana so ta sanya jikin shi kuma babu dama. Ta so duba wayarsa ta bincike ko za ta samu wani abu game da Fa'iza, sai dai ta ga wayar da password. Sanda ya cika sati 2 ta kasa jurewa, wata ran da Aminu ya zo kawo mata kuɗin cefane ta ce masa, yanzu ya Aminu, kana gani ya kamata a bar lamarin nan a haka? Ba shi da lafiya ba, bamu san yadda jikin ya kasance ba, ba imani ba ne da ita, kar ta ƙara sashi. Aminu ya ce wannan ba shine karo na farko da Sa'id yake kwanaki a wani wajen ba, har wata ɗaya na yi, shi ba ƙaramin yaro ba ne, abin gudun da ɗaya ne zuwa biyu. Na farko ba shi da lafiya, na biyu kuma kin ga dama tana bibiyar sa ne don cutarwa, amma ni sai na ga tunda har tana kishin sa kamar akwai so, idan ku haka ne zai wuya ta cutar da shi ɗin. Sai dai ta ci gaba da jin rayuwarsa haka, kin ga wannan ma ai babbar cuta ce. A sanye ta ce haka ne, Allah ya raba shi da sharrinta. Ya ce amin, ki kwantar da hankalinki, addu'ar mu kaɗai yake buƙata, don bayan ita babu wani abu da za mu iya yi. Ita Fa'iza mace ce, muna raina abin, idan muka kai ga hukuma tsab zaki gare shi ya juye da mujiya, duk inda aka je shine yake bata mata tarbiyya, babu wanda zai yi musu, tunda shi namiji ne, za a iya cewa ma shi ya kashe mata aure saboda ya mayar da ita karuwa. To addu'a kawai za a ci gaba da yi masa, ke kuma ki dinga jin shi a jiki, komai lokaci ne zai wuce insha Allah. Da haka suka yi sallama ya tafi, suna waya da yaya Sani jifa jifa, amma bata faɗa masa halin da ake ciki ba. Ta san idan ta faɗa ma ba wani kalamin kwantar da hankali za ta ji ba, sai dai ya ƙara mata zafi. Tsaf ma zai ce laifinta ne, don haka ta yi shiru tana jiran dawowar Sa'id ɗin. Idan ta tabbata ya sake ta, babu yadda yaya zai yi, dole gidan nashi dai za ta je ko baya so. Ranar Asabar ce da safe, yara sun tafi Islamiyya, tana tsakar gida tana wanke-wanke ta ji bugun ƙofa, ta taso tana cewa waye? Ni ne. Ta ji muryar Sa'id da rangadadau, cike da mamaki ta buɗe. Ganin ta tsaya tana ƙare masa kallo sai ya tsaki ya raɓe ya shige ta. Ta bi shi da kallo dai ya zuru-zuru. Amma akwai alamar ya samu sauƙi daga zazzaɓin nashi, tunda gashi yana tafiya cike da kuzari. Tsaye tai tana kallon shi har ya shige ɗaki. Sai da ta shiga falo ta ɗauki wayarta ta kira Aminu ta faɗa masa ya dawo. Ta je ta ƙarasa wanke-wanke ta sannan ta bi shi ɗakin. Zaune ta same shi a bakin gado kamar mai tunani ko kuma jiran wani abin. Ta zauna a kujerar madubi tana kallon shi, yayin da shi kuma yake kallon ƙasa. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Sa'id ka dawo? Na dawo, ya bata amsa. Ta ce ya jikin naka? Ya ce na ji sauƙi. Ta ce a washe garin ranar da ta zo ta tafi da kai, na ga saƙo a wayata da wata lamba, kai ne ka rubuta shi? Ina wayata take? Ya tambaye ta ba tare da ya bata amsar tambayar da ta yi masa ba. Ta tashi ta ɗauko ta miƙa masa, sannan ta dubo saƙon cikin wayarta ta miƙa masa wayar, sai da ya kalle ta na 'yan sakanni sannan ya karɓa. Ya duba ya miƙa mata wayar yana girgiza kai ya ce ban san komai akan wannan saƙon ba, ba ni na rubuta shi ba. Hakan yana nuna ban sako ba kenan, har yanzu ni matarka ce ko? Ta tambaya tana jin daɗin faruwar haka. Ya sauke ajiyar zuciya ce eh to kusan haka. Ta ce ban gane kusan hakan ba. Ya ce tabbas ba ni ne na rubuta ba, saboda haka baki saku ba, har yanzu da muke maganan nan ke matata ce. Sai dai a gaskiya ni ina jin tausayin ki.
Saboda haka na ce gara na sauwaƙe miki, je ki auri wanda kike so Hajara.
Ba dan kin min laifi ko kin gaza mini ta wani fanni ba, sai dan tausaya rayuwarki da kuma ganin rashin dacewar mu. Idan kika ci gaba da zama da ni zaki ci gaba da cutuwa Hajara, sannan rayuwarki tana shiga haɗari. Dan Fa'iza ba ta da kirki, kin ƙona ta sosai. Ina ga sai jiya ta daina zuwa wajen mai magani, kuma ta ɗauki alƙawarin sai ta rama. Na san halinta ba ta da imani, za ta iya miki abin da ba kya zato, za ta iya miki lahani na zahiri ko na baɗini. Don ramuwar da za ta yi na tabbatar sai ta fita ruwan zafi. Saboda haka na roƙe ta ta ƙyale ki, ko menene ya tsaya a kaina. Sai ta nuna inda ina so ta haƙura sai dai na sake ki. To da na duba na ga dama ba wani so na kike ba.
Gashi kuma zaman babu daɗi, ina bakanta miki, na san kin gaji. Na san kin gaji, shi yasa ma na ƙarfafa sakin. Tunda ya furta kalmar "na sake ki", wani irin dunkulallen abu ya zo ya tokare mata maƙoshi. Duk wani ƙarin kalmomin shi na bayanin Fa'iza ƙara ƙona mata rai yake yi. Yana kaiwa ƙarshe ta ce, "Na gode Sa'id, yanzu matsayin Fa'iza har ya fi na ɗan uwanka? Ka fi gudun ɓacin ranta fiye da nashi? Ka zaɓi ka ci gaba da zama da ita kana ɗaukar wa kanka kwandon zunubi fiye da zama da matarka ta sunna wacce zaka dinga kwasar lada? Na so ne ƙoƙarin gyara rayuwarka Sa'id. Na so baka farin ciki kai da yaranka, duk da bana son ka. Na tsara abubuwa da dama, yanzu ka rusa komai. Babu komai, na gode da komai." Ta fice daga ɗakin wani kuka yana ciyo ta. Ta tsaya a tsakar gida tana jin kamar ta ɗora hannu a ka ta kurma ihu. Sai kuma ta shiga falo ta ɗauki wayarta ta kira ya Sani. Suka gaisa, ya ce, "Hajara, gidan lafiya dai ko?" Ta ce, "Sa'id ya dawo yanzu." Ya katse ta da faɗin, "To alhamdulillah, ai dama ke ce ba kya dogon haƙuri ba, gashi yanzu ya dawo ba." Ta ce, "To ai dawowar tashi bata amfane mu da komai ba. Yaya Sa'id ya sake ni daga dawowarsa." Yaya rabka Salati ya ce, "Ya sake ki?" Ta ce, "Wallahi yaya." Ya ce, "Shikenan dai Hajara, kin fi sha'awar rayuwar zawarci fiye da ta gidan miji. Shikenan ai tunda haka kika zaɓa, sai ki samo dillalai su sayi kayan ko? Idan kina da sauran kayan abinci ki taho da abinki. Dan ni ma ɗazu sai da na ci bashin shinkafa aka samu abin ɗorawa a gida." Sai ta kasa kiran kawai tana sakin sabon kuka, ta rasa wace irin zuciya ce da yayanta san baya duba halin da take ciki, gani yake kamar ita ta ɗora kanta ma. Tana wannan tunanin ta ji sallamar Aminu. Ta janyo hijabin da ta saka ta fita tsakar gidan tana cewa ya ƙaraso. Ya shigo suka gaisa, ya ce, "Ina Sa'id ɗin?" Ta ce, "Yana ɗaki." Ya ce, "Amma Hajara, wani abu ya faru ne? Na ga idonki kamar wacce ta kuka." Wani kukan ya zo mata tana sharawa ya ce, "Ai ya sake ni, tafiya zan yi ma yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama shi ne ya rubuta saƙon," ya faɗa sannan ya kwala masa kira cike da ɓacin rai. Sa'id ya fito ya ƙaraso yana cewa, "Yaya, kai ne?" A fusace ya ce, "A'a, ubanka ne. Yanzu Sa'id da gaske ka saki yarinyar nan?" Yana so saka ya ce, "Wallahi yaya, na yi ne saboda sama mata maslaha, ba da niyyar musgunawa ba." Yana rufe baki Aminu ya wanke fuskarsa da mari, ya dafa kuncin sai na yi masa kallon mamaki ya ce, "Har da mari saboda wannan yarinyar yaya?" Aminu ya ce, "To ka rama mana Sa'id." Yana ɓata ya ce, "Ban ce zan rama ba, amma wannan dai bai dace ba sam." Aminu ya zaburo zai ƙara masa, Sa'id ya cafe hannunsa ya ce, "A'a fa, ba zai yiwu ba ba." Aminu ya ce, "Ka mayar da ita yanzu a nan." "Ba zai yiwu ba," ya faɗa yana ficewa daga gidan ya bar su a tsaye. Duk kiran da yake masa bai jiyo ba. Hajara ta ce, "Babu komai yaya, haka Allah ya tsara. Bari na shirya kayana na tafi." Aminu ya ce, "A'a, zan yi magana da Sani, ki zauna ki gama idda a nan ɗin." Ta ce, "Zai yi kuwa?" Ya ce, "Insha Allah." Da haka ya tafi, ta je ta rufe gidan ta koma ɗaki ta zauna ta zabga tagumi. Dawowar yara daga makaranta ne ya ankarar da ita na cewar ta ɗauki lokaci wurin aikin tunanin. Ta kalli agogo, 12 ta wuce, ta tashi ta fito ta shiga kicin, a sanye take yin komai har ta gama girki ta yi wanka. Ta idar da sallah kenan tana sallah ta ji shigowar Sa'id ɗin, sai da gaban ta ya faɗi. Ya shigo, kallo ɗaya mata ya ɗauki kai. Ya ƙarasa ya buɗe sif ɗinsa ya shiga fito da kayan shi yana zuba a jakunkunan shi, wanda dama a ciki ta tar da kayansa, ashe bai bayar da su ba. Da tashi ta koma falo tana ya fitar abinci, kiran yayan Sani ya shigo, ta ɗaga ya ce, "Aminu ya yi mini bayani, ya ce za ki gama idda a gidan ko? To kin ga wannan dama ce a gare ki, sai ki dage ki nuna nadamar ki, ki dinga abubuwan da za su ja hankalin shi, ko Allah zai taimaka ya mayar da ke kafin ki gama." Ta ce, "Yaya, ni kuma sam zuciyata bata nutsu da zaman iddar nan ba. Ka san halin sa fa, kar ya yi shaye-shayen sa ya dake ni. Alhali ba aure na yake ba, barantana a ce kaddara ce, ai mijina ne. Kuma zaman nawa ma ni sai na ga kamar kaskanci ne ma, sai a ce na nace masa na ki tafiya saboda ya mayar da ni. Gaskiya ya kawai zan dawo ko zuwa gobe ne idan na samu mai siyan kayan nan." "Kar ki sake!" Ya katse ta da sauri ya ɗora da faɗin, "Kar ma ki fara siyar da kayan nan. Wai ba saki ɗaya ba ne?" Ta ce, "Ɗaya ne." Ya ce, "To ai irin wannan sai an gama idda ake kwashe kaya. To idan ya mayar da ke bayan kin siyar da kayan, me aka kenan?" Ta ce, "Kenan da yaya kai kana goyon bayan na ci gaba da zama da shi duk da cutarwar da yake min ko? Duk wannan faɗi tashin da yayan nashi yake duk ba akan ya ga ɗan uwansa ya samu rayuwa mai inganci ba ne? Ni me yasa ba za ka nema mini irin wannan rayuwar ba? Ya idan baka yi mini ba, waye zai mini? Ka fi so na ƙare rayuwata a haka cikin wannan badakalar da fargaba? Ni fa ina ma jin tsoro, haka aka yi auren nan ko gwaji ban yi ba. Da na sai yana neman mata dole sai mun yi. Yanzu wa ya sani ma ko?" Ya katse ta da sauri yana faɗin, "Don Allah ki faɗi alkhairi ko ki shiru. Ki rasa wa zaki yi mugun fata sai kanki? Kuma ni fa ba wai ina gudun ki ba ne. Wallahi na fi kowa son ki samu nutsuwa a gidan aure. Gani na gidan nawa a takure kike shi yasa, kuma ko babu komai ɗakin mijinki ya fi miki alkhairi. Kin ga fa ke ba ƙaramar yarinya bace Hajara, yanzu zaki ga ido ya dawo kanki, an fara ƙirga aurenki, to irin haka ina daɗi." Ta ce, "Ai kowa da ƙaddararsa, baka ga wasu ko auren farin ma ba sa yi ba har su koma ga Allah?" Ya ce, "Ni dai ki haƙuri ki zauna ɗin, Allah ya daidaita." Ta ce, "Zan gwada, amma in dai na lura baya son zamana a gidansa gaskiya ba zan zauna ba. Ba cikakken hankali gare shi ba, kar ya kashe ni a banza." Ya ce, "Ba zai faru ba ma insha Allah." Da haka suka yi sallama. Sosai ta tsunduma a wayar da take har ta manta inda take. Sai da ta gama ta ga yaran suna kallon ta. Manyan guda biyu jikinsu har ya sanyi.
Sai ta ji kunya ta kama ta, ta ji kamar bata kyauta ba, amma ta maze ta ci gaba da cin abincinta. Da daddare ana sallar isha'i ya dawo gidan. Yaron su ne masa sanne da zuwa, bai saurare su ba. Ya ce, "Kai, ku je ku kwaso kayan ku duka, zan mayar da ku inda kuka fito." Hajara ta ce, "Ai da ka bar su, tunda ba yanzu zan tafi ba, idan na tashi tafiya sai ka mayar da su." Ya ce, "Kamar ya bayan zaki tafi ba? To akwai abin da kike jira ne? Ko kin manta sakin ki na yi?" Ta haɗiye yawon baƙin ciki kafin ta ce, "Ban manta ba, zaman idda zan yi, zan zauna har na gama idda ta kamar yadda addini ya tanadar." "Idda?" Ya tambaya a zabure, sannan ya ɗora, "Gaskiya ni ba za a yi wannan da ni ba. Idan na saki mace kawai ta ƙara gaba, babu wani batun zaman idda, saboda haka ki tattara ki tafi." Walla ta ciko idonta ta ce, "Na yi zaton kun yi magana da yaya." "Idan mun yi magana ba sai na amince ba?" Ya katse ta yana mazurai da tada jijiyoyin wuya. Ta ce, "Haka ne." Sannan ta tashi ta shiga ɗakin gadon. Kayan yaran ta fara haɗawa, ta miƙo musu, ya haɗa kansu suka tafi, ko sallama ta kasa yi wa yaran. Sannan ta shiga haɗa nata kayan. Da ta gama ta koma kicin, nan ma duk ta tattara kayan ta waje guda, ta kwashe kayan miya da ta san za su iya lalacewa. Ta fito ta karo masa ƙofar gidan, sai da ta fita titi ta samo mai daidaita, sannan suka dawo ta tare ta shiga ta fito da kayan, dan ba za ta iya jan su duka har titin ba. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah a cikin wannan littafi na Da Babu Kishiya. Masu sauraro, kada a manta dai a danna mana subscribing, a taɓa liking da alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Na Bilancy Love taku ce nake mai cewa bisalam.